Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na 13. Lokaci guda ji da fahimtar Jamaima ya ɗauke, domin magana ta zo mata ne a bazata, sannan kamar ƙanzon kurege wanda ta ma san shi ne. Dariya ta sa mai sauti tana mai nuna Nadiya, sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Kalli Nadiya, na san muna da differences namu tsakanina da ke. A na san abin da na miki ranar da kika zo bai kamata ba, sannan ke ma wanda kika min bai kamata ba, ya wuce. Let's bygones be bygones, mu yi moving on. Amma wannan kan ba wasa bane ba. Idan kuma wasa ne, ya bani dariya ba sosai ba. So please mu daina kalar wasan nan. I'm sure sabuwar 'yar aiki ce mami ta bani ko?" Zama ta tana mai crossing ƙafar ta ce, "Kin iya zaba mata ɗaki. Ba sai na sha wahalar ƙwala mata kira ba. Ko ita ta bata min lokaci, ni dama na san mami za ta ji da ni. Dole gobe na shirya na je na yi mata godiya." Wani irin kallo Nadiya ta bi ta da shi, kana ta tsora yatsunta guda biyu gefen kunnenta ta ce, "Are you nuts? Ko kuma wani abu akan ki yana miki yum yum da yake hana ki gane lissafi? To bari ki ji na faɗa miki. Maganar da kike ɗaukan ƙanzon kurege gaskiya ce wanda babu ƙarya ko wani wasa a cikinta. A yanzu wata ɗaya kenan da auren su, kamar yadda aka yi naki babu wanda ya sani, to su ma haka aka yi nasu. Wanda ita a wannan karan iyayenmu sun sani kuma sun amince. Magana da nake miki a yanzu ma ciki ne a jikinta. Wata guda kin ga kuwa tana shiga ciki ta tuntuɓe da shi. Idan baki fahimta ba, bari na fasa miki baki. Ita da Hamma Namir sun san juna, sun zama abu ɗaya, sun yi consummating auren su, wanda a process ɗin aka samu rabo mai amfani." Sannan katsewa maganar Nadiya ta sakamakon marin da Jemaima ta ɗauke ta da shi. Tana ƙoƙarin zuba mata wani, Nadiya ta kama hannunta ta mota ce, "Kar ki kuma, idan kuma kika kuma zan manta ke matar Hammata ce na ɗauke ki da wanda ba a taɓa miki ba. Kuma aure ne yayi, idan kin so ki kashe kanki babu wanda zai hana ki. Na dai san duk jahilcin ki, kin san makomar wanda ya kashe kansa. So back off, zama kuma da kishiya dole." Kallon Hafsa Jemaima ta yi da kyau, wani irin faduwar gaba ce ta dirar mata, musamman yadda ta ga kyanta mai ɗaukar hankali ya bayyana a gare ta. A hankali ta fara takawa gun Hafsa, tana mai faɗin, "Wani ganganci ya saka ki auren Namir? Menene na miki? Ban san ki ba, baki san ni ba, domin menene zaki nemi ki tarwatsa min farin ciki na? Kin shiga rayuwata kin yi kane kane har kin san mijina wanda ni ban sani ba, har da ciki? Ke din yar gidan uban wace da har kike da wannan zarrar? Wane ne ubanki a duniya?" Gaban Hafsa Nadiya ta shiga, "Kar ki kai hannunki jikinta ko da kuwa wasa ne, domin idan ita ce ke da ragamar Hamma a yanzu." Kamar an sungul Hafsa ta ce, "To menene kike maganar me kika min na aure mijinki na tarwatsa miki farin cikin ki? Ni babu wanda ne miki a ciki. Ki kalle ki da girman ki, amma sai an ce miki ki kula da miji? Gudun kar ya gano wata a waje? Ni a tunanina duk abin da ke takama da shi bai kai ya farin ciki da bawa mijinki na sunna kulawa ba. Ubana ba kowa bane ba, kuma ni ba a gidan uban kowa bace a duniya, face diyar manomi wanda ke zaune ƙauye. Hasali ma bani da uba, bani da uwa. Ban samu gatan mahaifiyar da za ta faɗa min daidai ba. Amma daidai gwargwado na san daidai, kuma na san menene haƙƙin mijina a kaina. Ba wani girman kai tsakanina da shi. Sannan gaban iyayensa ni ma ya ce kamar yadda yake ɗansu. Sannan da kike magana ko tunanin na ƙwace sa, ai abin da ya kamata yana samun mata masu sakin mazajensu da rashin sanin kimar su kenan. Kin sake shi ne ya faɗo fatsata, inda ni kuma na nuna masa soyayya da biyayyar da bai samu a gidansa ba. Sannan insha Allah ita zan ci gaba da bashi da yardar Allah. Sannan ke ma ina fatan zaki yi koyi da ni, ki sake duk wani makamai mu ba mu mijin mu kulawa. Ni wallahi ba da sharri na zo gidan nan ba. Buri na mu haɗa kanmu, mu koyi da junanmu, mu mutunta junanmu. Babu wanda zai cutu. Ki yi haƙuri adda. Na san kishi yana da zafi. Kar mu bari ya saka muna ɓata muna ma junanmu kallon muwa da bora." Wata dariya ke son ƙwace ma Nadiya, amma ta danne tana mai gudun kecewarta, musamman da ta kalli irin reaction ɗin da ke kan fuskar Jemaima. Bata san Hafsa ta san ta kan iya shege ba, domin dama fargabar tafiya ta barta Jemaima take. Ganin ba ta da magana sosai, ashe ba kan wallasa bace ba. Wata irin dariya Jemaima ta saka ta ce, "The guts, the guts for me, just the guts and the liver." Halitta ta yarba ta ce, "Nadiya, abuna kuka koya mata, abinda kuka koya mata ta faɗa min kenan ko?" Ta fa hannunta ta fara yi guda biyu ta ce, "Kin shiga lion den. Ki saka a ranki, domin wallahi maganganun da kika faɗa min sai kin yi da na sanin su. Zan tabbatar da haka. Ba dai ni ke faɗa ma magana marasa daɗi ba, za ki san kin yi da ni gimbiyar babbar masarautar Dila." Karamin murmushi Hafsa ta ce, "Ni ba magana na faɗa miki ba, amma idan kin ɗauke ta magana ki yi haƙuri. Ni ba faɗa na zo nan gidan mu ba. Ko da kuwa na ce zan faɗa, ai ke mai hana ni ce, saboda ina ɗaukan ni da ke abu ɗaya ne ya yi mu. Ki yi haƙuri addana ta kaina, gimbiya a babban masarautar Dila kawai." Rasa abin faɗa Jemaima ta idan aka ta yi snapping hannunta ta ba mu Hafsa wani irin mugun kallo. Kana ta koma kan Nadiya wadda ta ɗaga mata gira guda ɗaya. Kwafa ta kamar ana hura ta da iska ta fita a falon kamar guguwa. Dariyar da Nadiya ke sa riƙewa ce ta ƙwace sosai har tana faɗuwa.
Kallon Hafsa da ke faman murmusawa ta ce, "Ya naughty, kin ga fuskar Gimbiya kuwa?" Dariya Hafsa ita ma ta sa, kana ta ce, "Ni dai an ji tsoro nake ji kar cikin dare ta zo ta shaƙe ni." Dariya Nadiya ta kuma sawa tana mai nuna Hafsa ta ce, "You are kidding me ko? Lokacin da kika saka Gimbiya ɗimuwa ban sani ba, kin ga ko idan ta zo shaƙe ki yau da daddare, ina gidan papa na babu abin da ya min ɗumi. Wato Gimbiya a babban masarautar Dila ko?" Da sauri Hafsa ta taso kas ta fara tsorata. Ta ce, "Amma anti, ai kina nan fa, baki hana ni ba. Ni dai na dai san ni dai sai na biki gidan papa gobe sai na dawo." Dariya sosai Nadiya ta sa ganin tsoro fuskar Hafsa. Zama ta da ita ta ce, "Look, what you did was amazing. Like ban taɓa tunanin zaki saka ta wurinta da wuri hakan nan ba. Amma na ji daɗi sosai da ya zamana kina da zarra, domin Jamaima sai mai zarra. Kin ga yanzu da kika mata haka, I'm very sure shakkar ki ta shige ta. Sannan Hamma gidan nan zai kwana, babu abin da ta isa ta miki da haukanta kuwa. Responsibility ɗinki na nan kan Hamma, wanda I'm sure zai kula da shi 100%. Ba ni da wata shakkar. Da haka yanzu ki tashi mu shiga kicin na taya ki haɗa dinner kafin na wuce. Shi ma wani babban ɓangare ne na plan ɗinmu." Bayan sun gama komai suka wuce kicin domin haɗa dinner, inda Nadiya ta bar ma Hafsa ragamar girki ta wuce ɗakin Namir domin gyara masa. Ba su ji murya ko motsin Jamaima ba, wanda ya tabbatar musu da bata gidan ne. Tunda Jamaima ta fito daga ɗakin Hafsa take kiran wayar Namir, amma ƙarshe sai ya tura mata message akan yana da meeting, wanda ya sake hasala ta nufi office ɗinta domin ci masa mutunci a can. Tuki kawai take, amma kana kallon ta ba sai an faɗa maka ba tana cikin tashin hankali mara misaltuwa. Idanunta ya ƙi na zubar ƙwalla, wanda ba ta yi ƙoƙari wajen hana ƙwallar zuba ba, domin ta yarda da ya kamata a ce ta zuba ɗin. Kai tsaye tana isa kamfani ɗin Namir, sashen da zai sada ta da ofis ɗinsa ta nufa, tunda ba ranar ne na farko zuwan ta ofis ɗin ba. Kamar an ce Fadil ya ɗaga kai ya hango ta. Da fara'arsa ya ƙarasa gare ta ya ce, "Wa nake gani kamar Jamaima? Uwar gida ran gida, idan babu ke babu gida." Yana kai ƙarshen maganarsa ya daidai sauke masa yatsunsa da ta yi a fuska, ta nuna sa da yatsa ta ce, "Munafiki annamimi. Ko me Namir zai yi da sanayyarka? Tun ba yau ba na san aiku abokan shawarar juna ne. Daga mai kyau zuwa mara kyau. Shi ne yau iskancinku da ta'addancinku zai fara ta kaina ko? Zaka wani ɗauko kayan datti matsinka kana wani faɗa min uwar gida ran gida. Ko ba uwar gida ba, to wallahi a hirɗinku. Aure na da Namir babu wanda ya isa ya lalata sa idan ba Allah ba. Wallahi sai na ci muku mutunci tunda kuka ci nawa. Har ni za a kai ma wannan 'yar shilar gida matsayin kishiya? Ai kuwa wallahi sai dai in ya zaɓa ko ni ko ita, idan ba haka ba kuwa za a mutu." Wane ne zai mutu? Muryarsa ce ta ziyarce su. Daga idanunta ta sauke cikin nasa, tsaye daga ɗan nesa da su, hannunsa cikin aljihunsa yana mai bin su da kallo. Cikin haɗa rai sosai ya tako gurin ya ce, "Menene ki a nan gurin wanda ba za ki iya jira na dawo gida ba, har sai kin zo wurin aiki na kin tara min mutane? Ina jin na faɗa miki ina meeting ne." Wani irin abu ne ya tsaya mata a wuya jin abin da ya faɗa, wanda ya sake tabbatar mata da maganar Hafsa na ta ƙwace mata shi, wanda babu ma yadda za a yi hakan ya iyo. Ganin bata ce komai ba sai ruwan hawaye da ke zuba a idanunta ne ya saka shi takawa gare ta. Ya kamo hannunta ya ja ta suka fara tafiya. Bai tsaya ba sai da ya kai ta motar da ta zo da shi ya saka ta cikin, kana ya ce, "Ba niki." Kamar tana jira ta jefe sa da shi, bai ce mata komai ba ya tashi motar suka nufi gida. Duk tukin bai ce komai ba, babu abin da ke tashi a bakin Jamaima sai sautin kuka mai cin rai. Wanda suka isa gida bai kasa a gwiwa ba ya zagaya ya buɗe mata, amma ta ki fitowa. Gada za ta bata masa lokaci ya saka shi ɗaukar ta bridal style ya tura ƙofar da kafarsa. Kamar mai jira ta lafiya a jikinsa ta ci gaba da kuka da bai lallashe ta ba. Bayan shigar su cikin ɗakin ta ya kai ta, yana jin motsin su Nadiya a ɗakin da ya ba mu Hafsa, kas dama ya ce Nadiya ta jira shi ya dawo. Zaune da crying Jamaima ya akan gado ya tsaya yana mai saka hannunsa a ƙugun shi ya ce, "Abu na farko da nake son ki sani kuma ki saka a bayan zuciyarki da kwakwalwarki shine bana so ko da wasa ki sake zuwa min office a yanayin da kika je min yau. Duk wani shirme da ke kanki ki bari idan na dawo gida sai ki yi. Amma ban da gurin aiki na, kas a nan gurin ni abin girmamawa ne. Na haka baki isa kina ƙasa na ki je har gurin da nake shugaba baki tozarta ni. Wannan ya zama na ƙarshe da zan miki kashedi." Yana kai ƙarshen magana sai ya juya zai bar ɗakin. Da sauri ta kamo rigarsa ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Me na yi maka da kake neman kashe ni, Namir? Menene maka da kake so ka raba min rayuwata da gangar jikina? Me yasa zaka min wulakanci mafi muni kamar haɗa jikinka da wata har kai mata ciki? Ciki fa Namir, yana nufin kun yi having sexual intercourse, wanda ko da wasa baka taɓa attempting sa a kaina ba." Tashi ta tsaye tana mai juyawa da kyau ta ce, "Ka kalle ni mana. Shin ban yi tsarin da zaka nema bane ko kuma ba ni da ɗaukar hankalin da zaka kusance ni?" Wani irin kuka ta fashe da shi ta ce, "Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan taɓa yarda ba. Wancan cikin da ke jikinta sai an zubar da shi, idan kaga an haife sa to na mutu ne. Sannan yarinyar ce da take kiran kanta matarka, ko da tsiya ko da arziki sai ta bar gidan nan, wallahi ba zan yarda ba. Idan kuma ba haka ba za a fitar da gawarta." Fuskar rigarsa yana mai mata wani irin kallo. Bai san inda maganar cikin ta fito ba Amma shi ma ɗin wani abu ne. Tabbas yana mutuwar son Jamaima ta yadda yake jin ba zai iya rayuwa da kowace mace ba face ita. Amma halayyarta abin ƙyama ce wadda take buƙatar gyara, muddin kuwa tana son tsira. Gyara tsawayi wasu ya nemo dukkan wata fitina ya saka a idanunsa ya ce, "Dan Allah Jamaima, ki gwada zubar da cikin da ke jikin 'yar aljanna ki ga yadda zan miki dukan ƙato gidan nan. Kina maganar a fitar da gawarta ko? To dan Allah ki taɓa ta ki ga yadda zan baki mamakin da baki taɓa tunanin zan baki ba saboda 'yar aljanna. A yanzu da kike gani ita ce rayuwata, saboda ita ɗin mace ce mar'atu salaha. Ki sani kuma ki saka a ranki zama a gidan nan yanzu ta fara shi a ƙarƙashin soyayyata da kulawata. Tunda ita ɗin nan da kike gani, na farko ba ta da girman kai, sannan ba ta da raina na gaba da ita. Da abubuwa da dama wanda na san idan kina zaune zaki fahimta ki gane dalilin da yasa ta mamaye ko ina na zuciyata. Tsakanina kuma da ke babu saki, na faɗa miki, ina sake faɗa miki. Idan kin ga dama a gobe saboda 'yar aljanna ki koma masarautar Dila. Amma fa ki sani da aure na akan ki zaki koma, domin idan kin ga aure na ya kunce daga kanki mutuwa na yi. In dai ni ne zan sake ki, ki ma cire batun akan ki. Sannan zama da 'yar aljanna dole." Juya ya fara tafiya cike da bala'i ta ce, "Ai ni 'yar wuta ce, idan kuma ka ganni cikin aljanna ka maida ni wuta, kuma wallahi ko da ka ki ko da su ka so, ni kaɗai zaka so a rayuwarka. Sannan wannan yarinyar za ta sani." Dariya ya saka ya kalle ta ya ce, "Allah sarki, ni ma ban ce ba na son ki ba ai. Kawai idan ina son ki, ina son ki sani a yanzu 'yar aljanna ta kwashe rabi da kwata na zuciyata. Ke kuwa sai raɓe raɓe. Sannan ki ma bana fatan ki shiga wuta. Sai dai idan baki wasa ba a bora ta zaki je aljanna." Yana kai ƙarshe ya fice. Wani irin ihu ta saka tana mai watsi da duk wani abu da ke kan mirror ɗinta. Kai tsaye Namir na fita ɗakin Hafsa ya shiga. Yana shiga ya fashe da wata irin dariya. Duk da Dadiya bata san me yake wa dariyan ba, amma hakan ɗin ta san Jamaima yayi ma wani abin. Take ita ma ta fara taya shi dariyan. Ai ta gama ihunta haka za ta haƙura ta sauko. Ce mata na yi ai ciki ne da Hafsa. A tare suka dara suna masu mai da zancen. Tunda Abdallah ya koma gida hankalinsa ya ƙi kwanciya, baki ɗaya ya karkata gun Hafsa. Ya gama yarda da yana santa, idan da za a yi bi ta tashi kuwa wannan tsarin da ba a yi sa ba, domin hankalinsa bai gamsu da hakan ba. Wayarsa ya ɗauko ya ma rasa abin da zai danna a cikinta. Namban ta yayi saving da Hashrop ya shiga yana mai tantama ne ya kira ta ko a'a. Daga bisani kuma zuciyarsa da abin da yake so ya ci galabarsa ya dialing numban nata ba tare da yawa wani tunanin dare ne ba, domin a lokacin ƙarfe 12 na dare. A ringing ɗin farko ta ɗauka cikin baccin da ya fara ɗaukan ta kaɗan ta ce, "Assalamu alaikum." Yar ajiyar zuciya daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Wa alaiki salam, na tashe ki ko? Ki min afuwa, na kasa samun nutsuwa ne, sannan bacci ya ƙi zo wanda na alkanta shi da rashin jin muryarki mai daɗi da sanyi. Ina fatan ban laifi ba." Murmushi ta kamar yana ganin ta ce, "Ai kan baka yi laifi ba. Domin na kaina baccin ne kawai ya sace ni, amma tsoro ne fal raina kar matar Hamma Namir ta zo ta daka ni cikin ɗaki babu wanda ya sani." Dariya ya ce, "Ba za ta ma fara ba. Idan kuma ta fara daka min abar ƙaunata to tabbas za ta ga fushin Abdallah sosai." Cikin rashin sanin abin da za ta faɗa kuma ta ce, "Ai na ma kulle ko ina, an Anti Nadiya ma ta jima kafin ta wuce. Sannan ta daɗe tana min hira a waya har na samu na yi baccin nan." A hankali ya kwantar mata da hankali, sannan ya tabbatar mata ba za ta daɗe ba za ta bar gidan wanda yake fata. Ba su wani ja wayar ba, ya mata sallama yana mai jin wani irin nutsuwa na ratsa sa, haka zalika ita, domin magana da shi kawai ya saka mata wani sense of peace da take jin za ta yi overcoming dukkan wani challenges Jemima ke tattare da shi. Ta saka haka a kai taimakon aure da take neman lalacewa, duk da kuwa sun dage akan za su biya ta ko da kuwa ba ta so. Washe gari Hafsa ce ta fito falon gidan, domin tunda ta yi sallar asuba ba ta koma ba, kas ba ma ta iya komawa wannan baccin safen, domin samun damar sa ma sai mai dama. Ita kuwa da ke hannun matar uba wadda ba ta da buri sai ganin ta tozarta ta, ina ita ina wani baccin safe. Ɗakinta ta fara gyarawa kafin ta dawo falo, shi ma ta tsaftace sa gwanin sha'awa, sannan ta wuce kicin domin gyara sa da kuma yin abin kari. Dama already Nadiya ta bata satar amsa abin da Namir ke so wajen cima, inda take sake jaddada mata yana son kunun gyaɗa da ƙosai da safe. Na haka cikin himma da azama ta fara aikin wanda ya zo mata da sauƙi tunda suna da markaɗaɗɗiyar gyaɗa wadda Nadiya ta taho da ita. Bayan ta gama komai da ya kamata ta yi, daga kosan zuwa kunun gyaɗan wanda ya sha Peak Milk na gwangwani, ta wuce ɗakinta domin yin wanka, 'cause ya kamata a ce amarya ta kashe kala washe garin zamanta gidan miji. Wanka ta ɗanɗasa ta saka golden black lace wanda aka yi ma ɗigon ja doguwar riga. Kaɗan ta gyara fuskarta, 'cause ita ba ma'abociyar kwalliya bace ba. 'Cause ta gamsu da kanta akan idan ta yi kwalliya ɗin ma bata fiye kyau ba. 'Cause ita ɗin irin Fulanin nan ne masu dark skin mai ɗaukar hankali. Tunani take ta fita ko kar ta fita. Jin motsin su shiru ya saka ta koma ta zauna, wayar ta ɗauko tana tunanin installing WhatsApp, 'cause babu abin da ta taɓa cikin wayan. Kati kuwa na 5K ne cikin wayan wanda da SIM ya zo. Tana wannan ƙoƙarin aka yi mata knocking. Gyalen da ke gefe ta jawo ta yafa tana mai tunanin wanda ke mata knocking ɗin.
Ta san dai ko Namir ko Jamaima, dan su kaɗai ne gidan, wanda ta san dole zuwan Jamaima ba alheri bane face fitina. Cikin sanyin murya ta ce, "Wane ne?" "Ni ne," ya bata amsa. Budewa ta tana mai sunnar da kai ta ce, "Ina kwana?" Cike da fara'a ya amsa ta ce, "Ya kwanan tsoro kuma?" Yar karamar dariya ta saka kafin ta amsa. Muryar Jamaima ta katse ta inda take faɗin, "To munafuka, barauniyar miji. Kika wani fito kina wani misi-misi da ido kamar bazawarar jaba. To wallahi ki kiyaye ni, domin tsakanina da ke yanzu muka fara, 'cause wallahi sai na zamar miki damuwa da za ta hana ki sukuni a gidan nan tunda kika zaɓi shiga hanci na." A tare suka kalle ta, karamar dariya su ta tsinci kanta da yi kafin ta ce, "Allah sarki Adda, ina kwana? Kin tashi lafiya?" Cike da masifa ta ce, "Idan kika sake kira na Adda, wallahi tallahi sai na ci ubanki. Idan da a ce ni Adda ki ce, ai ba za ki taɓa auren min miji ba har ki saka shi a ɗaki ya miki ciki. So cut the crap." Karanta da kyau Namir ko wanka bata yi ba, dan ga dukkan alamu ko gashinta da yake mess bata kula ba, ta fito domin fitina. Murmushi ya tsinci kansa da yi yayin da Hafsa ta ce, "Allah ya huci zuciyarki Adda. Baby, mu je na haɗa maka favorite breakfast ɗinka." Gyara tsayuwarsa ya ce, "For real? Oh my God, kunun gyaɗa da ƙosai?" Kada kai tana mai murmushi ta ce, "Mhm, ka san ba zan manta abin da ka fi so a rayuwarka ba. Ko menene shi, domin kai ne first priority ɗina and you are the one that matters a komai nawa." Wani iri yake ji a ransa, yana fatan da ma a ce halayyar ta ita ce halayyar Jamaima. Duk da kuwa acting ne, amma exactly kulawa da attention ɗin shi yake nema gurin matarsa. Alamu ya mata da hannu ya ce, "Bismillah, gimbiyar zuciyar Namir Habib, da ke daga ke babu wata, ke kaɗai, Allah ya miki albarka." A tare suka taka har zuwa dining table ɗin da ta jera masa komai. Cikin son Jamaima ta ce ta ji ta ce, "Tunda na tashi ban koma bacci ba bayan na yi addu'a na roƙa maka Allah ya biya maka dukkan buƙatunka na alheri. Nan na fito domin biya maka buƙatunka na cikinka, 'cause na san da yunwa zaka tashi." Cikin fahimtar takaitacciyar na maganar tashinsa da yunwa Jamaima ta kawo a ranta. A yau ɗin ma bayan shigarsa ɗakinta ya dawo cikin dare ya koma ɗakin Hafsa. A guda ɗaya sake ta rintsawa ya saka ta rintsawa shine rashin ganin shigarsa ɗakin Hafsa. Wanda she was positive bai shiga ɗakin ba. Amma sai take jin akasin haka a fahimtar da take so ta yi wa hirar tasu. Kanta ne ya fara jiya yayin da wani abu ya zo daidai saitin zuciyarta ya mata suka, wanda kafin ta yi aune numfashinta ya fara sakewa, ta fara kokawa da shi. Take ganin ta ya ɗauke yayin da ta fara ganin wani abu duhu-duhu ya ziyarci ganinta. Duk wani sunan Allah da ta sani ta kira, inda a lokaci ɗaya kuma ta zube a ƙasa cikin fita hayyacinta. Ƙarar faɗuwar ta ya daidai da ɗagowarsa a tare, Salatu da Namir ya saki ya tashi da gudunsa yana mai kiran sunanta cikin tashin hankali. Haka zalika Hafsa, wadda ta ga abin kamar a mafarki. Allah ya sa ba mutuwa ta yi ba, shine kawai abin da zuciya take jaddada mata. Domin kuwa muddin aka ce Jamaima ta mutu, ba ta taɓa yafe makanta ba. Cikin tashin hankali Namir ya ɗauke ta yana mai faɗin, "Shiga ɗaki na kan bedside, zaki ga car key na, ki ɗauko mu mu kai ta asibiti." A kiɗa mata shiga ɗakin nasu ta ɗauko car keys ɗinsa tana mai miƙa masa, ya nufi hanyar ɗakin ta don ɗauko mata abin da za ta rufe kanta. Kana ta mara masa baya. Tana addu'a kala-kala a ranta. 'Cause last abin da take so shine wani abu mara kyau ya same ta. Asibitin ta suka nufa kai tsaye, babu mami da papa, amma sanin su ɗin su wane ne, babu shiri aka shiga da ita domin ba ta taimakon gaggawa. Safa da Marwa kawai Namir ke yi a gurin yana addu'a Allah ya sa babu abin da ya same ta. Haka zalika Hafsa, wadda ta ma rasa abin yi domin hankalinta ya tashi sosai, wanda take ganin kamar ma ita ce silar komai. Domin da a ce da suka kawo mata tayan abin bata yarda ba, amma ai da yardar ta aka yi komai. Gani da Namir ke cikin tashin hankali ne yasa ta matsawa inda yake ta ce, "Hamma, ka yi haƙuri ka zauna, babu abin da zai same ta insha Allahu." Kallonta da kyau kana ya ce, "Allah ya sa Hafsa, Allah ya sa ba mu yi barna ba garin gyara. I'm scared." Gane da rauninsa ya bayyana, ta tabbatar da tabbas yana son matarsa, sannan ta yi alwashin taimaka mata ta duk wani ɓangare da ta gaza, domin ita ma tana son mijinta. Kas ya kai inda ake, kas shine ya kai ta inda ake a yanzu. Ganin halin da yake ciki sa ta kiran Nadiya ta faɗa mata halin da ake ciki. Suna wannan tsayuwar na jiran tsammani likita ya fito da mutukar kakuwa. Namir ya ce, "Menene ke damunta, Dr. Na'im?" Dafa sai ya ce, "Mu je office mu yi magana." Babu musu ya bisa yana mai ce ma Hafsa, "Wait for me, ina zuwa." Babu musu ta ce to, kana ta samu guri ta zauna tana addu'a Allah ya sa babu abin da ya samu Jamaima. Tana wannan zaman ta ji an kira sunanta, daga kai ta sauke sukan Abdallah wanda yake tare da Nadiya. Wani irin kwalla ta ji sun zubo mata a idanu. Kamar jira take a tambaye ta me ya faru ta sa kuka. Ai kuwa ta fashe da shi tana mai faɗin, "Kawai fa da safen nan nayi mama breakfast muna magana dan ta ji shine ta faɗi, gashi har yanzu ban san me yake damunta ba. Ina tsoro a ce wani abu ne babba ya same ta, ni ce silar komai 'cause we provoked her." Durƙusawa Nadiya ta daidai ita ta ce, "Kalli nan Hafsa. Kar ma ki sa ma kanki wai ke kika causing komai. Duk abin da kika ga ya faru ga dan adam to kaddararsa ce and you were only hoping. Sannan ko menene aka yi ai domin karuwarta ne." Kada kai Hafsa ta kana tana ƙoƙarin sake magana ta hango Namir ya doso su.
Inda suke. Da sauri Hafsa ta je gare su tana mai faɗin, "Me ya faru, Hamma Namir?" Karamin murmushi ya ce, "Babu wani abu serious, kawai blood pressure ɗinta ya yi shooting 'cause ta sa ma kanta fitina. Amma bayan nan babu wani serious abu. Yanzu haka tana bacci ne and za ta iya tashi any moment from now." Fitowar nurse daga ɗakin da aka kwantar da ita ya saka shi yin shiru 'cause ya ga bakinta da magana. Cike da fara'a ta ce, "Ta tashi, za ku iya zuwa duba ta. 'Cause ban expecting ma alluran zai sake ta da wuri haka. And ta ce tana son ganin Namir." Godiya Namir ya yi mata, kana ya tashi yana mai cewa, "Ku zo mu je mana. Hafsa, ke ya kamata ma a ce kin fara ganin addan nan taki." Yar dariya ta sa ta ce, "Ai kuwa dai kam, amma yanzu tunda kalau take ka je, ni kam ina tsoro kar ta sake shaƙe ni." Dariya Namir da Nadiya suka yayin da Abdullah ya gagara ganin yadda a rana ɗaya sun sake da juna, ina ga kwana 2, sati ɗaya ko wata. Tabbas yana tsoron abin da zai je ya dawo, domin idan ya rasa Hafsa akwai matsala. Sannan a duk lokacin da Namir ya fita yana son ta, to tabbas ba zai jayayya da shi ba, domin kuwa babu abin da ba zai iya sadaukarwa gare sa ba a rayuwa. Ko menene shi kuwa? To shi kuma menene tashi makomar? Da ba Sanadiya ta ce, "Ya sai di tunanin me kuma ake yi?" Dariya ya ce, "Rayuwa mana. Ni dai bari ki ga ina da abin yi, zan wuce. Idan kin shiga ki ce ina mata sannu." Kalansa ya maida kan Hafsa ya ce, "Amarya Hammani, na wuce." Kafin ta ce wani abu ya juya yana mai jin wani irin abu a zuciyarsa yana masa yawo. Bisa da ido Hafsa ta tana mai son gano wani abu a maganar tasa, domin ba sai an faɗa mata ba akwai wani abin. Kai tsaye Namir na shiga ya nufa gare ta. Tana kallon sa wani hawaye ya ƙwace mata. Da saurin sa ya zauna yana mai kallon ta ya ce, "Kukan kuma na menene?" Hannunta ya kama ya ce, "Ban san me yasa ba kya jin magana ba, Jamaima. Simple magana dai na yi miki wadda zaki fahimta, amma kika gagara. Har sai da kika saka na ɗauki step ɗin da bai yi miki daɗi ba. Yanzu kalla inda muke fa. Blood pressure ɗinki 190 fa. For what? Kina son ki mutu ne?" Cikin kuka ta ce, "For you, Namir, saboda kai na kasa holding komai, na kasa sanin inda zan saka tunanina da hankalina da nutsuwata. Na yarda da duk wani suna da zaka kira ni da shi a kanka. Na yadda I'm an illiterate akan abin da ya danganci aure. Na yadda ban da tunani, sannan ban da respect wanda za a yi alfahari ba zan yi alfahari da ni ba. Na yadda ni ba matar da zaka nuna ma wani bacci ba. I like in many ways one month plus, amma ba ni da wani amfani da zai nuna na yi worth ka ka kira ni matanka. I'm still hurt saboda cikin watan nan ka je ka auri wata har da ciki. Ba ƙorafi nake a nan ba, amma abin ya min dafi sosai da na kasa handling. A yau da na ji a geji na mutuwa, I got scared. Na ji tsoro da a ce mutuwan na yi fa. Wanda na san cikin ƙiftawar ido haka zai faru a gama wannan moment ɗin. Shi yasa ni na fahimta. Da na mutu na ban ma wata kai, gwara na rayu ko da zan sharing naka ne." Sake damƙe hannunta ya ce, "Kina nufin ya okay with Hafsa matsayin matata?" A jiya zuciya ta ce, "Ba wasa nake ba. Na amince, duk da kuwa abin da ciwo sosai da sosai, amma fa dole ni ma na samu gurina da ke cikin zuciyarka wanda ka bata dukka. 'Cause I can't be a loser a kanka. Duk wani abu da kake so matarka ta yi, ni ma zan yi. Duk wani abu da Hafsa take maka ta ƙwace min kai, zan yi na kwato ka. Sannan family ɗinka daga yanzu su ma nawa ne. Ba za ka sake samun wani gurbi na korafi a kansu ba. Ahalinka nawa ne daga yanzu. Girman kai da sarauta da kake gani na da shi a jinin ahalina yake. Komai za a yi ma mutum, ko a ina ya je za a duka masa, a yi masa fadanci. Idan Abuja ne na ce baki ne ya zauna. Ya kake ganin girman kai ba zai kama mutum ba? Amma kai na zaɓa da sarautata da mulkina da gatana da izzata. Insha Allah zan ƙoƙari na gyara halayyata da mu'amalata, na yi maka alƙawari." Nare nare da ido ta ce, "I'm sorry about everything. Dan Allah ka yafe min, mijina, sannan ka bani dama. Sannan zan je na ba ma mami da papa haƙuri, su ma su yafe mana. I was wrong." Jin kalmar haƙuri na ta yi kamar mafarki, domin idan bai manta ba ta ce ba ma ta iya bada haƙuri ba. Zai yi magana kenan murya Hafsa ta katse sa inda take faɗin, "Na taya ki murna, adda, sannan ki gode ma Allah wanda ya so ya dora ki a hanyar daidai, saboda abu ne wanda ya zo miki cikin sauƙi lokacin da kowa yake ɗaukar sa mai wahala." Kada kai Nadiya ce tana mai murmusawa ta ce, "Gaskiya dai matar Hamma, kin burge ni, sannan a yau kamar yadda kika nemi gurbi cikin zuciyar Hammana, ni ma kin samu a nawa." Kalansa Namir ya ce, "Ku zo nan, laɓe kuke yi mun? Ina magana da matata." Dariya suka saka a tare yayin da suka ƙaraso gurin. Nadiya ta ce, "Mu kan ba laɓe muke ba masoyan nan ba. Kawai dai Allah ya yi za mu tsinkayi hirar taku ce a yayin da muke zuwa duba ta." Shiru Jamaima ce bata ce komai ba, domin kallon Hafsa kawai a sunan matar mijinta yana bala'in bula mata zuciya, sannan uwa uba a ce tana ma da cikinsa cikinta, ita ya riga saninta kafin ita. Ta fahimta idan ta ci gaba da haukan kishinta da faɗanta, Hafsa za ta ƙwace mata kowa a dangin Namir bayan shi, wanda ta san za ta iya mutuwa baki ɗaya. Da haka duk da bata san al'amarin haka nan za ta yi haƙuri ta gyara zamantakewarta wajen ganin ta bige Hafsa a komai. Gashi abin da ke ciza mata yadda take da wani irin sirrin kyau ɗin mai ɗaukan hankali. Ganin irin kallon da take wa Hafsa yasa cikin lokaci mara yawa ta gane me ya kunsa, tabbas kallon kishi ne da rashin yarda. Murmushi ta ce, "Adda Jamaima, da farko da ki yi haƙuri, zan fara baki saboda yau ganin halin da kika shiga ba ƙaramin ɗumar sani ba."
Sannan da a ce wani abu yau ya same ki har na koma ga Ubangiji na, ba zan daina jin wannan abin na damuna a raina ba. Ba zan taɓa mantawa ba. Ina so na sanar da ke labari mai daɗi da bakina ba da bakin wani ba. Ni sojan haya ce. Cikin confusion Jamaima ta ce, "Menene wannan kuma?" Kali, ba sai kin yi confusing ina da wata Hausa ba wadda bana fahimta. I'm ready to make peace, amma fa sai kin yi alƙawarin bar min Namir na wata ne ma har na samu ciki. A tare dukkan su suka saka dariya kafin Hafsa ta ce, "Ai ba ma sai na baki ba, ga Hammanan naki ne baki ɗaya, ni ba matarsa bace ba. Ya ɗauke ni ne domin wannan aikin. Bisa shawarata," Nadiya ta faɗa tana mai gyara zama, kana ta ƙara da cewa, "Mun zauna ne mu ga Hamma yana son ki, amma halayyarsa da dama ba ta da daɗi, da haka muka ƙirƙiri wannan wasan." Inda Hafsa ta amince za ta yi, wanda alhamdulillah cikin kwana ɗaya ba sai an ƙara wani ba an samu abin da ake so. Kallon Namir Jamaima ta yi wanda ya kaɗa mata kai alamun haka haka maganar take. Fashewa ta da kuka tana mai kai masa duka. Hannayenta biyu ya riƙe ce, "I'm sorry matar Namir, a yi min afuwa." Kallon Hafsa da Nadiya ta ce, "Wannan ba wasa ba ne ba, bana so, gashi nan kun kusa kashe ni." Dariya suka saka inda Nadiya ke sake faɗin, "A yi mana afuwa addanmu. Sannan Hafsa, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai shiga tsakaninta da Hamma Namir, domin kuwa babban malamin gidanmu ya riga kowa, so she's off limit." Dariya Namir ya sa ya ce, "Dan ƙaniya shine yake ta min wani gani gani, ni da ma na san akwai wata a ƙasa." Inye? Ƙasa Hafsa sai da kanta tana mai jin kunya sosai ganin yadda suka koma zolayarta. Hannunta Jamaima ta kama ta ce, "Kuma yaya ne dai, mun gode da abin da kika mana. Don wannan labarin da aka haɗa da ba za ta gane menene kuskuren, ba zan gane menene kuskure na a ciki ba. Allah ya saka miki da alheri, ya barki da Abdullah har abada." Dan su da kai Hafsa ta yi, ita dai bata ce komai ba, amma a zuciya kuwa amin take faɗi, yayin da kuma dukkan hankalinta ya karkata gare shi, domin kuwa a maganarsa ta ɗazu akwai damuwa, akwai damuwa da magana a ciki, wanda magana da shi ne kawai zai sa ta gano bakin zaren. "Amma fa kun raina min hankali sosai," Jamaima ta faɗa tana mai bin su da ido, tana son tunonin rainan wayan da suka mata. A tare suka saka dariya ganin yadda yake bin su da kallo. To masu anan za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mu kwana lafiya.